من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato wata Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, sa'an nan ya karɓi azuminmu da sauran ibadodinmu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatocinmu. Har yau muna di kan aya ta 168, inda muke bayani akan zambiyoyin shedan, hanyoyi waɗanda shedan yake ɗora ɗan adam a kansu, domin ko alƙawali ne ya ɗauka ma Allah cewa zai halakar da ya adam, ba zai ƙonu a cikin wuta shi kaɗai ba, lalle ne zai halakar da 'yan adam ya samu abokanin zama cikin wuta. To kaga mun yi bayani cewa na farko yakan yi ƙoƙari ya ɗaura ka bisa ga shirka, ka bar addinin Allah ga baki ɗaya. Idan ya ta'azzara bai samu ɗora ka akan shirka ba, sai ya dawo akan bid'a. In mun lura cikin adadin 'yan adam mutum biliyan 7.5 da suke rayuwa a yau, waɗanda suke iddi'a'in musulunci ba su wuce biliyan 2 ba. Don haka biliyan 5.5 duka ya ɗora su akan wata shirka. Su kansu masu iddi'a'in musuluncin mutum biliyan 2, Idan ka lalaba, fiye da rabi suna aikata ayyukan shirka. Don haka Iblis ya samu babban nasara ta wannan gefen. Sa'an nan ya sauko kan bidi'a, musamman bidi'a ta akida, ta yadda zai ɗora ka ka zamo kana khawarij, ko kana cikin ƙadariya, ko kana cikin murji'a, ko kana cikin shi'a, ko kana cikin nawasib, ko kana cikin mu'tazila, ko kana cikin jahamiya, ko kana cikin ga akidodi nan daban-daban, waɗanda Annabi ya ce musulmi za su kasu zuwa kashi 73, kashi 72 duka wuta suka yi, kashi ɗaya ne kurum na aljanna. To idan ya ta'azzara, ya yi iya ƙoƙari ya raba ka da sunnar Annabi, amma ko bai samu sa'a ba, bai samu nasara ba, ka riƙe sunna jabau-jabau, sai ya dawo jarabce ka gehen kabira da kuma sagira, ya sa ka ka riƙa aikata ma Allah laifuffuka daban-daban. Kabira su ne manyan laifuffukan da bayi ke aikatawa cikin musulunci, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙyace a kansu cewa mai aikata su tabbas zai ƙona shi a cikin wuta. Sagira kuma ƙananan laifuffuka ne wayanda baka ɗauke su a bakin komai ba, su ne waɗanda yana da wahala bawa ya iya tsallake su. To waɗannan ƙananan laifuffuka zai sa ka ka doge ga aikata su, kai ta aikata su, kai ta aikata su, wanda yawan aikata sagira shi kuma kabira ne. An fahimta? So waɗannan laifuffukan suna da yawan gaske, malamai sun yi rubuce-rubuce a kansu. Akwai babban hafizi, Alhafiz Zahabi, ya littafi Alkaba'ir, inda yake karantar da mu, yake tsoratar da mu game da aikata ayyuka na kabira, manyan laifuffuka. Haka ma akwai Ibn Hajarin Alhaitami, wanda shi kuma ya littafi Azzawajir, wanda mujalladai biyu ne, ya lissafa laifuffuka ɗaruruwa waɗanda duka ya kira su da suna manyan laifuffuka, kabira, wanda dole ne ka yi iya ƙoƙari ka tsallake, ka ga cewa baka afka cikinsu ba. Aƙidan Murji'a suna ganin in dai ka yi imani ko ka aikata waɗannan kaba'irorin, bai cuta ma imaninka. Su kuma malaman sunna gabaki ɗayansu, min al'awwalina wal akhirin, suna ganin cewa lallai waɗannan kaba'irorin suna rage ƙarfin imanin mutum. Mutum ba zai gushe yana aikata su ba face sai imanin shi ya kasance kamar ƙwayar azara a cikin zuciyar shi. Don haka dole ne ka guje musu, wanda laifuka ne masu yawa, kamar kisan kai, kamar bari yin sallah, cin riba, uququl walidain, wanda yau ya zama ruwan dare, ƙuntatawa da cutawa ga mahaifa, sannan ga zina, ga luwaɗi, ga zalunci na shugabanni su taushe haƙƙin talakawa, kada ka manta da shan giya, sannan ga satar dukiyar hukuma da kuma satar dukiyar ganima, yanke zumunci, mace ta yi mijinta yaji, canza halittar Allah. Ga laifuffuka nan daban-daban waɗanda idan Iblis ya hudo maka ta nan baka bi ba, sai ya hudo maka ta nan. Ya kafa tarko-tarko daban-daban, miliyoyin tarkoka a cikin duniya, wanda yana da wahala ɗan adam ya iya kubuce ma waɗannan tarkon. Idan ya tsallake wancan, yana da wahala bai faɗa cikin wannan ba. Ku dubi yau yadda ya samu nasara a kanmu, yadda ake zubar da jini ne a cikin ƙasa, Har ƙididdiga ta nuna babu sa'a ɗaya ta Allah wadda take wucewa, awa ɗaya babu wadda take wucewa face akwai mutum wanda ake zubar da jini ne zulman bisa doron ƙasa. Babu wata sa'a wadda take wucewa face akwai wanda ake zubar da jini ne zulman bisa doron ƙasa. Wanda idan ka ɗauki ƙididdigan ma ka ƙara mata faɗi, kowane minti na Allah na agogo idan ya buga akwai wanda aka kashe bisa doron ƙasa. Har ƙasashen da suke ganin sun ci gaba ɗin suke mana toroko ko muke ganin mu yi kwaikwayo da su, duk da su ba su kuɓuta ba. Iyaka ka ce ƙasar United States of America, da bakin shekara ta 2020 zuwa yau, abin da suka lissafa an zub da jini ɗai-ɗai-ɗai cikin ƙasar America kurum sau miliyan 4, kuma zub da jini wanda aka kawo ƙara kotu. Akwai ƙara ta crimes na zubar da jini ɗai-ɗai-ɗai har guda miliyan 4 da aka aikata a cikin United States of America, wanda gani ake suna cikin kwanciyar hankali ko? To balle ƙasashenmu inda ake ganin babu kwanciyar hankalin. Iblis ya ƙawata muna, yau an wayi gari kisan kai ya zan ba komai ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce ƙarshen lokaci idan ya zo, to kisan kai zai yawaitu. Za a riƙa kisan mutane lokacin safiya, lokacin yini, lokacin dare, tsakiyan dare. Babu wata sa'a face ana kisan mutane a cikinta, har sai an waye gari ma shi mai kisan kan bai san dalilin da yasa yake kashe mutanen ba. Su ma waɗanda ake kashewa ba su san dalilin, ba su san laifin da suka aikata aka kashe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce za a samu alharju, wato kisan kai. Wani hadisi ya ce azzalazil wal balabil, za a samu girgiza da bala'o'i daban-daban. Rayuwa ba ta da garanti. Za a wayi gari ma idan ka ce za ka je kasuwa, sai iyalinka su yi maka kuka, domin ba su sani ba ka dawo lafiya ko kada ka dawo lafiya. Kai ma sai ka yi musu kuka, domin baka sani ba fitar da kai a afko musu a kashe su, ko kuma ka dawo ka cin musu. Da yawa mutum ke barin gidan shi, ko da ya dawo an mai da gidan fili, an kashe wanda ke ciki, an ƙona gidan, an ruguza shi. To kisan kan tun muna ji ne sai yau gashi har gare mu. A zo ƙauye ɗaya a kashe kowa, a kore kowa, a aikata ayyuka na ta'addanci ga sunan daban-daban. Yau ma abin ya zama aiki mai sauƙi. Da yawa daga cikin mutanenmu suna ɗaukar wannan wani harkar ma kasuwanci mai kawo riba, ta yadda in ma dai suke kisan kan, ko kuma suna tare da masu kisan kan, kila 'yan informers ne nasu, ko kuma suna taimaka musu da wani abu. Ba mamaki ma'aikacin kaki ne yana taimaka musu da wasu sirruka da wasu bayanai. Ba mamaki basarake ne mai rawani, tare da shi ake haɗa kai a riƙa kisan mutane. Ba mamaki a saurayi ne so yake samu kuɗi ya fi kowa kuɗi a unguwarsu ko a garinsu, don haka da shi ake haɗa kai ana aikata waɗannan ayyukan na fasadi. Don haka kisan kai ya zama ado a yau. Sa'an nan ga yana ana kisan kan nan bisa ga dalilai ma ƙanane ƙanane. Da yawa akwai cases da ake kai kotu, mace ta ɗauki hayar 'yan daba sun je sun farma kishiyarta sun kashe ta, ko sun farma 'ya'yan kishiya sun kashe su, kawai saboda kishi. Yau har abin ya kai haka. Sa'an nan ɗalibai a makaranta, saboda ya fi shi ƙoƙari, za su taru su kashe shi. 'Yan kasuwa ma ba a bar su a baya ba, za su taru su kashe wanda ya fi su ciniki. Da ka waye gari wajen harkan siyasa ka fi su jama'a, ka fi su kwarjini, za a yi ƙoƙarin a ga cewa an kashe ka.
Ofis kake kana aiki, ka hana a yi sata, za a yi ƙoƙari a kashe ka. Kisan kan ya koma wani abu na ƙawa a yau. Har gashi ƙananan yara kana gani, gashi nan ma a bidiyo na YouTube za ka ga ƙananan yara, wai 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, sun san su ɗauki makami su je su aikata kisan kai. Kaga in Iblis bai raba ka da sunna ba, to ya hudo maka ta nan. Wanda laifin kisan kai da ka san girman shi, wallahi da za a baka duniya da abin da ke cikinta, da baka yi gurin ka kashe, ko da ba ma ka kashe mutum ba, ko da ka zubar da jini, digon jinin ɗan adam, wallahi da baka yi gurin ka aikata ba. Amma za ka ji wani yana lissafi shi mutum 10 kawai ya kashe, wai mutum 10 kawai. Akwai wata mata da aka kama tana faɗin wallahi ita bata daɗe tana yi ba, ita mutum 30 kawai ne, mutum 30 ko mace, wai bata daɗe tana yi ba. Only 30 people, only, only, kalma only, ran mutum ɗai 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 har mutum 30. Uwa 30 ta duka ta yi naƙuda, naƙuda 30, an haihi ɗa 30 ke kashe. Kuma abin da kike faɗi wai only. Wanda shi a gurin Allah kashe mutum ɗaya yana daidai da mutum ya kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Kuma annas tun da zamanin Annabi Adam ka fara kisa har ɗan autan 'ya Adam, ba wai waɗanda suke rayuwa yau kurun ba. Duka wani mai karɓa sunan ɗan Adam, mai karɓa sunan mutum, ka kashe Annabi Adam, ka kashe Annabi Nuhu, ka kashe Annabi Ibrahim, ka kashe Annabi Musa, ka kashe Annabi Isa, ka kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kashe sahabbai ga sunan su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, ka zo ka kashe su Imamu Malik, ka zo ka kashe su Imamu Bukhari, ka zo ka kashe su Ibnu Hajarin, ka zo ka kashe su Imamu Suyuti, ka dawo har su Dan Fodiyo ka kashe. Sannan ba su kaɗai ba, duk mutanen duniya ga baki ɗaya ka kashe su, tun daga Annabi Adam har ɗan auta ya Adam. To a gurin Allah wanda ya kashe mutum ɗaya yana daidai da wanda ya kashe waɗannan gabaki ɗaya. Yana a Suratul Ma'ida, Allah maɗaukakin sarki ke cewa min ajli zalika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'il. Ya ce akan haka ne muka rubuta, muka wajabta ga Bani Isra'ila, yana cikin littattafansu su kansu, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa wanda ya kashe wata rayuwa ba tare da ta kashe wani rai ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma ta aikata wani fasadi a cikin ƙasa wanda Allah ya halatta a kashe ta, to fa ka annama qatalan nasa jami'a, daidai yake da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya. Wanda ya kashe rayuwa ɗaya, nafsan, kun ga ismu marra ne, mutum ɗaya, rayuwa ɗaya ka yi dalilin salwantarta, to Allah zai rubuta ka daidai da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Kana ganin wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya yana samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Muhammad yana samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Nuhu yana samun aljanna? Ko wanda ya kashe Annabi Ibrahim na samun aljanna? Wanda ya kashe Annabi Musa fa? Da sauran annabawa da salihan bayi, Mutane nagari wanda ya kashe su, kana zaton zai iya ya kuɓuta a gobe kiyama? Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki a Suratun Nisa yake cewa: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه وأعد له عذابا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ce: wa man yaqtul mu'minan, haka ma wanda ya kashe mu'mini, muta'ammidan, ya kashe mu'minin nan ne don zalunci da gangan, babu laifin fari babu na baki. Wani haya shi ake ɗauka, wai shi hatsabibi ne, haya kila ne, za a ba shi kuɗi ya je ya kashe mutane. Akwai wanda aka ɗauka haya, za a ba shi 20,000 ya je ya kashe wai mutum biyar. Aka ba shi 15, in ya gama a ba shi 5,000. Ya je bayan ya zartar ba a ba shi 5,000 ba, ya tadda fitina har asiri ya tonu, aka zo aka kama su. A kan naira 20,000 za ka zubar da ran mumini biyar, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi fa, wanda ya kashe mumini ɗaya, mu'minan ismu marra ne, mumini ɗaya, fa jaza'uhu jahannamu, to sakamako ne shine fa jahannama. Bai da wani sakamako gobe kiyama in ba jahannama ba, kuma khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin wannan wutar ta jahannama. Wa gadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, sa'annan ya la'ance shi, wa addalahu azaban azima. Wallahi ko a cikin wuta sun fi kowa tsananin azaba. Kowane ɗan wuta idan ya dibi azabar mai kisan kai cikin wuta, sai ya yi gode ma Allah, ya ce gwamma da ba ni na ba. Wannan jini ne na tafarfasa yana suraci, ƙwaƙwalwa na tafarfasa tana suraci. A bashi ruwan zafi, idan ya je kurɓa ruwan zafin, saboda zafin waɗannan ruwan, fatar fuskar shi baki ɗaya za ta yanke ta faɗa cikin ruwan. Yana ɗauke kofin ruwan zafin, za ka ga ƙashin fuskar shi kamar skeleton, nama ga baki ɗaya ya faɗa a ciki. Amma idan ya dubi azabar da ake ma mai kisan kai, sai ce godiya ta tabbata ga Allah da bai sa ni cikin wancan mugun gurin ba. Ruwan zafi ne wanda idan ya kurɓa waɗannan ruwan zafin da sun tafi, za su narke makoshin nashi, duk inda suka shiga zai narke, hanjin shi za su narke, timbin shi zai narke. Gashi an girmama halittar shi, ya yi girma matuƙa. Sai ka samu ƙaton fili inda ake ƙwallo, ba zai ishe shi ya zaune ba saboda girman halittar shi. Annabi ya ce hauren shi ya girman dutsen Uhud, hauren shi ya yi girman dutsen Uhud. Sannan fatar shi ta yi kauri, babu wata gina wadda ake yi ta yi kaurin fatar shi, domin kaurin fatar shi ya fi kaurin masallacin nan. Haka za a yi mai don ya ɗanɗani azaba. Amma saboda zafin waɗannan ruwan za su riƙa narka wannan fatar, su riƙa narka hanjin shi, su riƙa narka komi na jikin shi. Yana cikin azaba, amma idan ya kalli azabar mai kisan kai, sai ya ɗauka wallahi shi ma cikin aljanna ce yake. Don haka kisan kai a gurin Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma yau ya muka ɗauke shi? Saboda a kai ga sarauta, boka zai iya ba da ƙa'ida cewa sai an kashe jinjiri, ko kuma ka diba ma jinjiri, ko kuma a ɗibi wani ɓangare na jikin ɗan adam a kashe ɗan adam, a ƙwaƙule idanu, a cire al'aura, a cire wannan gaba, a cire waccan gaba ta jikin shi, da ita ake haɗa wannan maganin domin a cimma wata sarauta ta duniya. Sarautan da kwana nawa ne za ka yi a kanta? Mutum nawa suka hau wannan sarautan suka wuce? In wani mulki ne ma, kwana nawa za ka yi akan mulkin? Wasu sun mutu akan mulki, wasu kuma sun yi mulkin sun sauka, yau ina suke? Ka Ɗaukako mulkin da aka yi na demokradiyya na Najeriya na wuraren 1979 ne ko lokacin Shagari. Ka zaƙula gwamnonin wannan lokacin na Najeriya ga baki ɗaya, ka diba yau ina suke. Duk gwamnan jihar da ka lalaba sai ka cimma ya mutu. Duk gwamnan da ka lalaba sai ka cimma ya mutu. Sannan wasu daga cikin ministoci da manyan mutane na wannan lokacin, waɗanda ma Allah ya raya suka kai yau, ka je ka dibe su ka gani. Ba a kwanciya cikin jin daɗi, ba a tashi cikin jin daɗi. Tsufa ya kama, fata ta tamuki, jiki ya yi rauni, ana tafiya duke-duke, ana nishi da ƙyar. Duka abin da kuma aka yi na zaluncin mutane, a kashe ɗan adam, a ƙwaƙule wata gaɓatai, a cire wata gaɓatai, a ƙwaƙule wani ɓangare na jikin shi domin a cimma mulkin. An yi an cimma mulkin, kuma ga yanda duniya kuma ta yi da su. Sai ka ɗauka, to kuma sai mi? Yanzu jibi mutuwa za a yi. Wani kuma yana cikin gajiyar lokacin shi ma zai mutu ko? Ya tara dukiyar a bar ma mata da yara. Matanka da ka bar ma dukiyar su kwashe. Dama tun kana raye akwai wani wanda ta hango, wanda ta ga ya fi ka, ta je ta nema, ta je ta yi aure. Da dukiyarka ce za a zo a yi sharholiya. Kalman da take faɗa maka za ta faɗa ma sabon mijinta. Kana can cikin kabari kana shan azaba. Kana can cikin kabari kana shan azaba, ita kuma tana nan tana faɗa ma sabon mijinta, ai ban ma taɓa sanin na yi aure ba sai yau. Wancan auren da ni condemn, aure ne condemn wanda babu wani jin daɗi cikin shi. Ban san na yi miji ba sai yanzu, ga sadaukin miji. Tana mai kirari, tana ƙarawa. Sai a yagi screen, a yi bidiyotin na wannan gurin, kana kwance cikin kabari, ga kunami, ga macizai, ga garwashin wuta, ga azaba daban-daban, kana kwance kana mirgina cikin wuta. Sai a gwada maka a ce kaga ga matarka can wanci, ga abin da annan tana faɗa wa mijinta. Bakin ciki ya ƙara halartu ka, ko babu abin da za ka yi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lazawalu duniya ahwanu alallahi min qatl mu'minin bi ghairi haqqin. Yace wallahi duniya ta tashi ya fi sauƙi a gurin Allah. Duniya ta tashi ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a kashe mumini ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Wallahi ka sa bom ka tadda duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga ka kashe mumini ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Amma wajen neman duniya, mutum nawa aka kashe? Yara nawa ne ke fita daga gidajen iyayensu a lalaba babu su, a yi cigiya, a yi cigiya babu. Iyaye su yi ta baƙin ciki, su yi ta kuka. Ka je ka kama ka yanke. Wallahi lokacin da kake yanke wannan yaron, Ubangiji yana jin ciwo, yana fushi fiye da uwar da ta haifi wannan yaron. Domin ba mamaki ma uwar ba gabanta aka yanke yaron ba ko? Shi Ubangiji gaban shi yana gani kake yanka yaron. Sannan ya fi son yaron bisa ga uwar. Tausayi da ƙauna wadda yake ma yaron, kasa ta yi 100, ya ɗauki 99 ya ba duk sauran masu son yaron nan kashi ɗaya. Cikin kashin nan ɗaya ne uwar ke so, ciki ne uban ke so, ciki ne in yaron ya girma ya haihu ‘ya'ya ne za su so shi, mata ne za su so shi, abokani ne da dangi ne da kowa cikin kaso ɗaya ɗin nan ne. Allah shi ke mai so 99. Don haka ya Allah yake ji lokacin da kake yankan mumini, kake yankan musulmi ɗan uwanka, kake yankan ma ɗan adam ko da wanda ba musulmin ba? Ka duba littafin Sunan Ibn Majah, wannan shine hadisi na 2619. Littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi shine hadisi na 5353. Sa'an Imamu Tirmizi ya zo da irin shi a cikin littafin Aljami, hadisi na 1395. Haka ma Abu Huraira Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mini daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Law anna ahlal samawati wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la adkhalahumullahu nara." Yace wallahi da duk mala'ikun da suke cikin sama da halittun da suke cikin sama za su taru su haɗa kai guri ɗaya, da dukkanin halittun da suke cikin ƙasa, mutane ne, aljanu ne, duka a haɗu a kashe mutum ɗaya, daga baki ɗaya Allah ya jefa su cikin wuta. Ka dibi yawan mala'ikun Allah. Lokacin Isra'i da Mi'raji, Annabi a sama ta bakwai ya cimma wani masallaci wanda kullum safe sai mala'iki 70,000 sun shiga sun yi sallah ciki, ba su koma dawowa har duniya ta ƙare. Kullum 70,000 ke sallah, da sun fita kuma wasu za su maye musu. Ka dibi yawan mala'ikun Allah, ka dibi girman mala'ikun Allah, sannan ka dibi yawan mutane da aljanu da dukkanin wasu halittu da za su taru su haɗa kalma, su haɗa kai, su kashe mumini ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su ga baki ɗaya ya ƙona su a cikin wuta. Amma sai ka ga mutum guda ya kashe mutum 100 ma, sai ka ga mutum guda ya kashe mutum 70, mutum 50, mutum 20, ko bai damu ba. Wannan hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 397. Sa'annan ka duba Shu'abul Iman na Imamu Baihaqi, hadisi na 5352. Da mutanen duniya ga baki ɗaya za su taru da aljannu da ahalus samawat ga baki ɗaya su kashe mutum ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ya gama su ga baki ɗaya ya ƙona su a cikin wuta. Sai ka diba ɗa nawa ne yau ake kashewa. Uwa ta je ba ta ji ciwon yin zina ba ko ta haifi ɗan ɗa, ta zo ta sa cikin leda, ta kai cikin jijji ta yasuwa, ɗan ya mutu. Ya za ta yi shari'a da wannan ɗan ɗan gobe kiyama? Ya za ta yi shari'a da shi? A ɗauki mace mai ciki a kai ma likita a yi evacuation, ya riƙa yankan yaron daga cikin mahaifarta, ana ciran ƙafa, ana ciran gabbai, ana zubarwa nama nama, kamar sarkin fawa yana yankan dabba. Haka za a yanke jariri. Kuma kullum cikin aikata irin wannan mummunan aiki ake. Kada ka ɗauka ina magana ne a birnin Andalus ko kuma birnin Rome. A'a, a cikin garinku, a cikin garinku, jiharku, kullum safe jinjiri nawa ake kashewa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, yace wallahi yinin kiyama al-maqtul zai ci maimuyi alqatil, wanda aka kashe zai ci kwala ya rungumi wanda ya kashe shi, ya ja shi, ya je da shi har sai ya kai ƙarƙashin al'arshin Allah. Sa'an nan ya sunkuya ya ce, ya Allah, wani gashi nan a rayuwar duniya shine wanda ya kashe ni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ashe kai ne kai aikata wannan ta'asar, ka aikata wannan mummunan aiki? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta ista, ya ce ka taɓe yau, yau ba ka da rabo a wannan yinin na kiyama. Allah ya ce a je can da shi, ba ni son ganin shi. Wanda duk Allah ya faɗa ma haka, ya kake tunani? Wallahi mala'iku za su riƙe ƙafafuwan shi, su ja fuskar shi ga ƙasa, su je da shi, su jefa shi a cikin wuta. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, bayan an yi busa a cikin ƙafo, ana cikin tashin hankali, ana cikin rudu, ɗan adam yana cikin tashin hankali, kowane mutum idanuwa sun yi ƙuru-ƙuru, sa'an nan zukata sun cire daga gurinsu sun kawo har zuwa ga maƙoshi, zuciya tana bugawa har sai ya kasance na kusa gare ka yana jin bugawan zuciyarka kamar yadda ake ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sautin bugawar zuciyar ɗan adam sai ya kai ga wannan matsayin. Shi jini tuni ya daɗe da hawa.
Daɗa ba a san ko nawa ne ba ma adadin ma'aunin hawan jinin. Ana cikin irin wannan tashin hankali, uwa ba ta son ta ga ɗanta, uba bai son ya ga ɗan shi, ɗa bai son ya ga iyayen shi, mata ba ta son ta ga miji, ba mai son ya ga wani. Ana cikin irin wannan tashin hankalin, yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ana cikin wannan rudin da rikici, ɗan adam yana cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Ubangiji ya yi fushi wanda bai taɓa yi ba, yanayi ya gurɓace, ba mai son ya ga wani, kuma an tashi tsirara, kowa na tunanin ya za a yi ya kuɓuta. Ɗan adam na tunanin ina ma Allah ya ce in ba da uwata a kai ta wuta, in ba da ubana a kai shi wuta, in ba da matana a kai su wuta, in ba da ‘'ya'yana a kai su wuta, in ba da abokanina da dangina duk a kai su wuta, don in samu in kuɓuta in shiga aljanna. Ɗan adam na ciki irin wannan lissafin, sai a zo da wutar jahannama, mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da ita. Ana cikin haka an janye wuta, sai a ga wutar ta fidda wuya, ga kanta ga idanun wuta. Ka kalli wutan jahannama da muninta, ya fuskar wutar jahannama za ta yi, ya fuskar wutar jahannama take, sa'annan ya idanuwanta suke? To za ta fitar da wuya, ta fitar da kai da idanu da komi, tana kallo, tana kuma magana. Wutar za ta riƙa faɗa ma mutane, ta ce wallahi an wakilta ni na domin in ƙona nau'in mutane uku. Allah ya halicce ni domin in ƙona nau'in mutane uku, domin in riƙa ƙonewa bi kulli jabbarin anidin, ga kowane irin kangararre mai girman kai. Wa man ja'ala ma'allahi ilahan akhara. Ta ce na biyu shine wanda ya sayya ma Allah abokin tarayya, wanda ya sanya ma Allah kishiya. Sannan wa man qatala nafsan bighairi haqqin, da wanda ya kashe wata rayuwa ba tare da wani haƙƙi ba. Wallahi duk wanda ya kisan kai, daga nan zai aza hannu bisa kai, ya san ya taɓi, ya san ya shiga uku. Ya tsula buka'ihim yawmal qiyama. Nan ne zaka ga mutum yana kuka, maimakon hawaye ya fito, jini ke fita, ko bai magance mishi komai. Fuska ta yi baƙi ƙirin, ya tashi fuska da ƙura da dauɗa da baƙi, yana cikin tashin hankali. Kuma wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku. Wallahi Allah zai ƙuna shi babu tausayi. Ya za a yi ya kashe ɗan adam har ya yi tunanin ya samu aljanna? Wannan hadisi yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 11,372, kuma hadisi ne hasanul lighairihi daga Abu Sa'id al-Khudri. Kai ba mumini ba ma, kafirin amana mutum ya kashe. Hadisi yana cikin asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, hadisi na 3166. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2760. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 4747, da hadisi na 4749, da hadisi na 4750. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qatala mu'ahidan, wanda duk ya kashe mu'ahadan, wanda an kai alkawali da shi, kafirin amana, ka kashe shi, yace lam yajid, wata ruwaya kuma lam yare ra'ihatal janna, to ko kamshin aljanna bai samu. Labarin ka kashe kafiri ma, kafirin amana, to labarin ka shiga aljanna babu shi. Don shi ne annabi ma a wani hadisi yake cewa La tarji'u ba'di kufaran ko yadribu ba'dukum riqaba ba'din. A wani hadisin kuma Annabi ya ce, izal taqal muslimani bi sayfayhima, musulmi biyu su riƙa takobi su yi fada, fal qatil wal maqtul fin nari, guda ya kashe ɗaya, ɗaya ya kashe ɗaya, to wanda ya kisa da wanda aka kashe duka wuta sun kai. Sahabbai sun kace, ya Rasulullah, hazal qatil, wancan mun san shi yayi kisa, zai shiga wuta don yayi kisa. To fa ma balul maqtul, to menene laifin shi wanda aka kashe? Annabi ya ce, innahu kana harisan ala qatl sahibihi, ai ya zamo mai kwaɗayin ya kashe ɗan uwan shi. Kwaɗayin kashe musulmi ma ya sa wuta Allah Maɗaukakin sarki zai sa shi, ina ga in ya aikata kisan. To amma yau ya kisa ya zama? Da yawan samari yau sun zama wanda duk aka ba je ka kashe mutum ka zo za ka samu arziki zai aikata. Je ka kashe wane domin mu kai ga mulki, bar ma ɗanɗan kishiya ta kashe. Akwai wadda a ranar suna mutane sun rafkana, ta ɗauki ɗan kishiyarta ta jefa shi cikin ruwan zafi, tafasashen ruwan zafi, ya mutu. To haka suke aikatawa. Don haka Iblis in bai same ka ya maishe ka cikin mummunar aƙida ba, to zai kai ka zuwa ga aikata kabira kamar kisan kai ɗin nan. Kuma kabirorin nan da dama suke. In bai sa ka kisan kai ba, ba mamaki kai ɗan kasuwa ne ko? Ba kai kisan kai ba, sai ya zayyana ma ya ƙawata ma cin riba. Riba tana daga cikin, ko cikin kabirori, tana daga cikin akbarul kaba'ir. Akalun riba, cin riba, wanda riban ta koma kawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta tashi ba, ya ce ƙarshen zamani sai ya koma kusan kowa na cin riba. Iblis ya samu nasara. Wanda bai cin ribar, ya ce yana da wahala ya kuɓuta ƙura ta riba ba ta shafe shi ba. Don haka riban za ta yi yawa cikin ƙasa, ga ta nan ana ci dare da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba da mai bayar da riban da mai rubutawa da wanda ke shaidu, duka Annabi ya la'ance su. Allah ya nisantar da su daga rahamar shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda a wani hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ni Annabi Muhammad in yi zina sau 36 ya fi mini sauƙi da in ci riba sau ɗaya. In yi zina sau 36 ya fi sauƙi gare ni bisa ga in ci riba sau ɗaya. Yau ko riban ta zama ƙawa. Maciyi riba bai ganin laifi ne yake aikatawa. Ga sunan suna ba da basussuka ko ofisoshi, basussuka na riba. Ga riba nan an caccanza mata suna, wani guri ma ja'iza ake kiranta, wani wuri menene ake kiranta, an caccanza mata suna. Ƙalla ne za ka ga daga cikin mutane waɗanda ba su ce riba. To Alƙur'ani mai girma ya karantar da mu cewa wanda bai bar cin riba ba, yinin kiyama ma zai yaƙi da Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya yi tafsirin wata aya a cikin Suratul Baqara. Ya yi tafsirin wannan ayar, ya ce yinin kiyama za a tara maciya riba guri ɗaya. Dama da an tashi yinin kiyama suna da alama wadda ake gane su da ita. La yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-massi. Zaka ga in sun tashi, tashi faɗi suke, ba su iya tafiya, kamar masu shanyayyin kafafuwa suke. Suna tashi suna faɗuwa, ana take su ana wucewa. Yinin kiyama ana cikin tashin hankali, mutane sai sun kora sun yi nan, sai kaga kuma wasu sun rugo da gudu sun yi nan. Baka san abin da ake ba gudu ba, kai ba ka shiga a ruga da gudu. To su faɗuwa suke, faɗuwa suke, ana take su. To za a tara su guri ɗaya, wannan ya kalli wannan su ga siffar su iri ɗaya.
Sai a jefo musu takubba, sai kowannensu ya miƙa hannu ya caɓe takobi. Suna ribi, me za mu yi da takobi ne kiyama kuma? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira su ya ce, fa'azinu bi harbin minallahi wa rasulihi. Yau ku shirya, yau za ku yi yaƙi da Allah, kuma yau za ku yi yaƙi da manzon Allah. In za ku iya kashe Allah, to yau za ku yi yaƙi ku kashe Allah. In za ku iya kashe manzon Allah, to yau ku kashe manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ko a duniya duk wanda ka yaƙa kana son shi? Ai ko a duniya aka baka takobi aka ce yaƙi Allah da manzon Allah, ai ka halaka. Balle yinin kiyama ana cikin tashin hankali, ana cikin firgici da tsoro, an jefo maka takobi, an ce Allah za ka yaƙa a wannan yinin, ka shirya yaƙi za ka yi da Allah, kuma yaƙi za ka yi da manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya nemi ku warning, ya ce wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya shaura daga riba. Can da ba ku san hukuncin ta ba kuka ci shi kenan. To amma yanzu dukkanin wata riba da kuka kulla ciniki a kanta, kuka kulla a kanta, to ku barta, ku watsar da ita, in kuntum mu'minin. Amma ba za ku aikata haka ba sai in kun kasance mu'minai. Shi na wasu malamai suke ganin wanda ke ci riba ma yana bisa ga boda na ya tsallake daga musulunci ya koma zuwa ga kafirci. To yau ba Yahude ya taimaka ma Iblis, an gina economy duniya ga baki ɗaya bisa ga riba. Riba ce ke tafiya. Ɗan kasuwa zai kasuwanci ko ɗan kwangila zai kwangila, zai ciwo bashin banki, wanda bashin za a bashi shine da interest. Wannan interest ɗin riba ne. Za ka ci bashi ne banki, wani ma bai da laluran komai ko? To ko da laluran wani abu, shin akwai laluran da ta kai ga ka ci riba wadda yin zina sau 36 ya fi sauƙi bisa ga cinta, kuma dirhami ɗaya nata? To za ga mutum ya ce ya ciwo bashin banki, ya sai mashin ko ya sai mota ko ya sai wani abu ko ya yi sharholiya ko ya shi zai ma'aure ko menene ko menene, wanda duka wannan ba excuse ba ne a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dirhamu riba ya akuluhu rajul wa huwa ya alamu. Dirhamin riba wanda mutum zai ci alhali ya san dirhamin nan na riba ne, ashaddu min 36 zaniya, ya fi tsanani bisa ga yin zina sau 36. Hadisi al-Imamu Ahmad ya zo da shi, ba ƙirƙirwa na yi ba. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna, a littafin al-Musnad, hadisi na 22,007. Sa'annan Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin Musnad nashi, hadisi na 3381. Sa'annan Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin Al'ahad wal Masani, hadisi na 2759. Sannan za ka iya samun shi a Sahihu Targhib, hadisi na 855. Da ka ci dirhamin riba gwamma ka yi zina sau 36. Don haka in ka kama mazinaci, ka kama mai cin riba, wane ne ya fi laifi? Mai cin riba ya fi laifi. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riban tana da ƙofofi 73 na zunubi.
Tun daga ƙaramar ƙofa an jera su haka, ga mai bi mata, ga mai bi mata, har a kai ga wata irin babbar ƙofa wadda ƙatuwar ƙofa ce, kamar ƙofar wani birni. To kowace ƙofa tana matsayin laifi, wani zunubi. Idan ka buɗa ta, za ka shiga wani birni na zunubi. Kowace ƙofa, tun daga ƙaramin birni kenan har babban birnin kun na zunubi. To ce to laifin da ke ga ƙaramar ƙofa, ƙaramar ƙofa daga cikin ƙofofin nan 73 na riba, laifin da ke ga ƙaramar ƙofa yana daidai da laifin mutumin da ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. To ƙaramar ƙofa kenan, laifin da ke cikin ƙaramar ƙofar kamar wanda ya zina da mahaifiyar shi kenan. Wanda ya ci riba, zunubin da ke gare shi daga cikin ƙananan zunuban da zai samu, a aje manya a gefe, ƙaramin zunubin da zai samu shine zunubin wanda ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. La haula wala quwwata illa billah. To na uzuri ne gare ka wanda zai saka je ka yi zina da mahaifiyarka? Idan har baka da uzurin da ke sa ka yi zina da mahaifiyarka, to kada ko ka zaci cewa kana da uzurin da za ka faɗa ma Allah wanda za ka je ka ciwo bashi, bashi wanda yake akwai riba ciki ne. Wani ma aure zai yi, akan auren, to wallahi gwamma ka je maka aure mahaifiyarka, ya fi maka sauƙi a gurin Allah bisa ga ka ci riban nan gobe kiyama ka tashi Allah ya tambaye ka ya ce ya aka yi ka ci riba, ka ce na ci riba ne don in aure. To wanda ya aure mahaifiyar shi ma ya yi zina da mahaifiyar shi, za a aje kes ɗin shi a ce kai ƙaramin kes ke gari ka, jaye gefe, bari sai an gama da manya-manyan gima-gimai. Sai a jaye su gefe, sai a mimmiƙa ma maciya riba takobi a ce yau fa a yi ta ta ƙare. Yau in ku in Annabi Muhammad, yau in ku in Allah, za ku yaƙi Allah kuma za ku yaƙi Annabi Muhammad. Wa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Don haka ka dibi irin shirin da ke cikin riba, amma ka dibi yanda yau riba ta zamo ƙawa, ka dibi yanda yau muke cin riba ta zama ƙawa. Dukkanin system na rayuwa ma yau sannu sannu an maishe shi bisa ga riba, an mai da komai ya kasance bisa ga riba. To wannan yana daga cikin aikin Iblis. Tunda dai ka yi zaune akan sunna, ka riƙe sunna, bai ɗauke ka ya ɗora ka akan wata bidi'a ta aƙida ba, kana nan biye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ganin mutunci da girman sahaba Annabi da manyan malaman musulunci, kana bisa tafarki na sunna, tafarki mai kyau, to bari in jarabce ka da wani abu. Sai ya nuna maka je ka ci riba, ko kuma je ka yi kisan kai, ko kuma je ka yi kaza. Akwai laifuffukan da dama waɗanda Iblis ke amfani da su, amma na yi nufin ne in ɗebi 'yan ƙalilan kamar laifi huɗu zuwa biyar domin in nuna wa mutane su ga irin aibin da Iblis ke muna. Don haka yana daga cikin khutuwatu shaitan, zambiyoyin shaitan, wannan yana daga ciki. Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan a littafin Madarijus Salikin, yana daga ciki. In bai samu sa'a can, bai samu sa'a nan, tarko tarko na nan ya kafa. Kuma in baka yi hankali ba sai ka zunduma ciki. Sannan wannan rayuwar kwana nawa ne? Wanda ya shekara 100 shi ke da kwana 36,000. Ɗan shekara 50 shi ke da kwana 18,000 duniya. Don haka kwana nawa ne za ka yi duniya? Akwai rankin dillanci, ranar da za a waye gari ya zan ba za ka ga gobenta ba. Kuma wallahi wannan ranar tana tafi, tun da ta zo wa bayan Allah na gari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari a irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya wayi gari ga irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba. Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba ya wayi gari a irin wannan ranar wadda bai ga gobenta ba.
Wallahi kai ma sai ka haɗu da irin wannan ranar. Rana ce mai ɗaci, sannan mutuwa ce ba daɗi. Ummul mu'minina Aisha ta ce, ku bar bani labarin mutuwa mai sauƙi, ba mutuwa mai sauƙi. Na ga yadda mutuwa ta ɗauki ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga yadda Annabi ya yi su ma yake yana tashi. Babu ko halittar da Allah ke so kamar yadda yake so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yi karatun Suratul Isra, wanda duk ya bi karatun mu na Suratul Isra wanda muka yi bana zai ga babu shakka babu wani bawa da Allah ya halitta daga cikin mutane ko aljanu ko mala'iku ko cikin kowace irin halitta wanda yake so kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya mutuwan ta zo ma Annabi? Annabi fa mutuwa ta zo mishi yana innahu min sakaratil maut, inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi yan uwa musulmi, mutuwa ɗaci ke gare ta. Annabi Muhammad ne fa ke faɗin mutuwa ɗaci ke gare ta, balle kai da ke share fage ka aikata abin da ka ga dama, ka aikata banza, ka aikata yofi. Annabin da ma'asumi ne, bai saba ma Allah. Annabin da a kan shi Allah na iya kife duniyar ga baki ɗaya. Annabin da duk wani bawa da Allah ya halitta shine shugaban shi in dai masoyin Allah ne. Amma kuma gashi abin da yake faɗi, su ma yake yana tashi, su ma yake yana tashi saboda kaifin da ke ga mutuwa. To ina ga ɗaya daga cikinmu, ina gare mu? Da haka mai kai can kanmu. Sannan wannan ranar ba nesa take ba, inna ha qariba, wannan rana tana nan kusa. Don haka ya uwa musulmi, mu kiyaye. Iblis maƙiyinmu ne bayyananne, babu shakka, kuma bai son mu da rahamar Allah. Mu yi ma Allah da'a, mu gyara abin da muka bata. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu tuƙe karatunmu yau. Da fatar abin da muka faɗi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladashi kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma, Allah ya gafarta muna, ya ganar da mu gyara kuma ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya karɓi, ya Allah ka karɓi azumman mu, ya Allah ka karɓi azumman mu, ya Allah ka karɓi azumman mu. Allah ka biya muna bukatocinmu, Allah ka biya muna bukatocinmu, Allah ka biya muna bukatocinmu. Ya Allah ka tsare mu fitintinin safe da na rana da na dare, ya Allah ka tsare mu daga gare su. Masu kisan mutane dare da rana zulman, ya Allah ka tsare mu daga gare su. Ya Allah kai muna magani, ya Allah kai muna maganin su, ya Allah kai muna maganin su. Mara lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon aiki da lafiyar wajen bautarka. Marigayenmu kuma Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka musu kaburburansu, Allah ka haskaka musu kaburburansu. Ya Allah ka karɓi ranmu muna musulmi, ka tayar da mu gobe kiyama da mu da iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu a cikin aljanna firdausi, muna makwabta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah ka biya muna bukatocinmu. Akwai waɗanda suka zo da ƙur'anai da menene duka dai, waɗanda ke neman addu'o'i da waɗanda suka rubuto da waɗanda ma ba su rubuto ba, ya Allah ka biya musu bukatocinsu, ya Allah ka biya musu bukatocinsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.